A cikin labaran za a ji cewar ASUU ta gargaɗi gwamnatin tarayya game da rashin tsame wasu daga cikin mambobinta daga manhajar ta IPPIS. Kotu ta umarci Emefiele akan ya sadaukar da dalar Amurka miliyan 1.4 dangane da takaddamar shari'a da ke tsakaninsa da gwamnatin tarayya. 'Yan bindiga na neman naira miliyan 20 a matsayin haraji duk wata daga wani gari a jihar Benue. A ƙasashen ƙetare ko za a ji cewa shugaba Ruto na ƙasar Kenya ya lashe takobin mai da martani tare da ɗaukar matakai bayan da aka yi mummunar zanga-zangar adawa da ƙarin haraji a ƙasar. Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana wadda take zama ta Laraba 20 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa yana buƙatar ya ƙarin tattaunawa tare da tuntuɓa kuma tuntuɓi gwamnonin jihohi guda 36 na ƙasar nan tare da 'yan ƙungiyoyin ƙwadago da kuma ɓangarori masu zaman kansu kafin ya cimma matsaya akan hakikanin takamaiman kuɗin da zai miƙa gaban majalisar dokokin ƙasar nan a matsayin ƙudurin sabon mafi ƙarancin albashi na ma'aikata a Najeriya. Ministan yaɗa labarai da kuma wayar da kan jama'a Muhammad Idris Malagi shi ne sanar da hakan lokacin da yake zantawa da manema labaran fadar shugaban ƙasa bayan da aka kammala zaman majalisar zartaswa na mako-mako wanda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a jiya Talata. Ya bayyana cewar batu dangane da tattaunawa akan wata wasiƙa da ke kunshe da rahoton sabon mafi ƙarancin albashin da aka tsara cewa za a gabatar a gaban zaman majalisar zartaswar an ɗage shi sakamakon waɗansu dalilai da suka shafi batu na ƙasa baki ɗaya wanda ke buƙatar a sake tuntuɓa tare da tattaunawa tsakanin gwamnoni da haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago da kuma ɓangarori masu zaman kansu a Najeriya. Idan za a yi tunawa dai, a ƙarshen tattaunawa da kuma zama daban-daban da aka gudanar na kwamiti guda uku na haɗin gwiwa da aka kafa dangane da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata, tawagar gwamnatin tarayya da ta gabatar da naira 62,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin na ma'aikata, sabanin naira 30,000 da ake karɓa yanzu haka ga ma'aikatan na Najeriya. Sai dai kuma ƙungiyoyin kwadagon da suka haɗar da NLC da kuma TUC sun yi watsi da ta yin yayin da suka buƙaci a biya naira 250,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin da zai daidai da hakikanin yanayin tattalin arziki da Najeriya ke ciki. A nan kuwa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta gargaɗi tare da buƙatar gwamnatin tarayya akan ta cika alkawarin da ta ɗauka na cewa za ta cire mambobinta daga wannan tsarin na manhajar IPPIS wadda ta kasance ta biyan albashi da kuma tattara bayanai. Shugaban ƙungiyar ta ASUU dai na ƙasa reshen jami'ar Lokoja, Dr. Joshua Silas, shine wannan kira a lokacin da suka gudanar da wata zanga-zanga tare da 'yan ƙungiyar a jami'ar reshen Felele a can birnin Lokoja a jiya. Lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan zanga-zangar, shugaban ya buƙaci gwamnatin tarayya akan ta aiwatar da dukkanin waɗansu yarjejeniyoyi da kuma tattaunawa da suka yi tun daga shekarar 2009 tare da ƙungiyar ta ASUU, hakan domin ya magance dukkanin wani mataki da ka iya dakatar da al'amura da suka shafi karatu daga manyan makarantu ko jami'o'in Najeriya. A cewar sa dai yarjejeniyoyin sun haɗar da cire ɗaukacin mambobin ƙungiyar ASUU daga manhajar ta IPPIS tare da biyan sauran haƙƙoƙi da gwamnatin tarayyar ta riƙe bata biya ba, da kuma batu na asusun nan da zai bunƙasa ci gaban jami'o'i a Najeriya, har ma da batu na waɗansu kuɗaɗen arrears da sauran wasu haƙoƙi na albashi da gwamnatin tarayyar ta riƙe. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Legas kuwa ta ba da umarnin ƙarshe na karɓa iko da waɗansu kuɗaɗe da suka kai dalar Amurka biliyan 1 da miliyan 426 da dubu 175 da ɗigo 14 da suke da alaƙa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele zuwa ga gwamnatin tarayya. Mai shari'a dai Ayokunle Faji shine ya ba da wannan umarni domin biyo bayan buƙatar da.
Da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Mai shari'a ya kuma ba da umarni da a wallafa bayanan umarnin da kotun ta bayar a shafukan wasu manyan jaridu na ƙasar nan, domin hakan ya zama babban bayani da za a riƙa dogaro da shi, kuma kotun ta nuna dukkanin waɗansu bayanai da ta cimma a lokacin zaman nata da suka kai ga ƙwace waɗancan kuɗaɗe na Emefiele. A yayin zaman da aka gudanar da a jiya, lauyan hukumar EFCC, lauya kenan Mrs. Bilkisu Buhari Bala, ta bayyana cewar hukumar ta buƙata hukumar kenan ta yi biyayya ga dukkanin waɗansu bayanai da aka riga aka wallafa tare da umarni da kotun ta bayar a baya. A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni kenan ga majalisar zartaswa ta gwamnatin tarayya akan tafi kafa wani kwamiti wanda zai sanya idanu tare da ɗaukar matakan da suka kamata a cikin gaggawa dangane da barkewar cutar kwalara da ake fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar nan ta hanyar hukumar nan da ke daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC. Ministan lafiya na ƙasa Dr. Muhammad Ali Pate shi ne ya bayyana hakan lokacin da yake zantawa da manema labaran fadar shugaban ƙasa bayan da aka kammala gudanar da zaman majalisar ta zartaswa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasar ta Bila da ke can birnin Abuja. Ya kuma bayyana cewar dukkanin mambobin majalisar zartaswar tare da muhimman mutane da aka zaɓa, musamman ma daga ma'aikatar lafiya ta tarayya da kuma ma'aikatar kuɗi, har ma da ma'aikatar albarkatun ruwa da ma'aikatar muhalli da kuma ma'aikatar harkokin matasa da ma'aikatar harkokin sufurin jiragen sama da kuma ma'aikatar ilimi, ya kamata su zama mambobi a cikin kwamitin da aka kaddamar wanda ya kasance na karta kwana. Ya kuma kara da cewa kwamitin zai dukkanin mai yiwuwa domin ya ga ya yi haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi da za su ba da taimako da kuma haɗin kai don tabbatar da ganin an kawo ƙarshen ko kuma rage yawan yin bahaya a fili a Najeriya. Ita kuwa majalisar dattijai ta hannun kwamitin ta mai kula da harkokin fasa ƙauri da kuma wasu haƙoƙi da suka shafi kuɗaɗen fito na kayayyaki ya bayyana alhininsa tare da miƙa saƙon ta'aziyya daga hukumar nan ta hana fasa ƙauri ta ƙasa custom biyo bayan mutuwar wani daga cikin jami'anta wanda ya kasance mataimakin kwantrola mai suna Etop Andrew a Lo'esian a lokacin da ake tsaka da zaman majalisar. Asian dai rahotanni sun tabbatar da cewar ya mutu ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a gaban kwamiti na majalisar wakilai ta ƙasa wanda ke kula da baitulmalin al'umma a jiya Talata. Watanni dai sun bayyana cewa mutuwar fuji'ar da ya dai ta haifar da martani daga sassa daban-daban. Da yake miƙa saƙonsa na alhini, shugaban kwamitin majalisar dattijai mai kula da harkokin kwastam da kuma wasu haƙoƙi da suka shafi kuɗaɗen fito, Sanata Isa Jibril, ya bayyana cewar majalisar ta kaɗu matuƙa a sakamakon abin da ya faru, kuma tana miƙa saƙon gaisuwarta tare da ta'aziyya ga hukumar ta kwastam da iyalan mamacin. To a ɓangaren da ya shafi harkokin tsaro kuwa, hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewar ba za ta ƙyale dukkanin wani yankuri na ƙoƙarin soke dukkanin sunaye na mutane da suke nasara a matsayin waɗanda za a ɗauka sababbin jami'an 'yan sanda a Najeriya ba. Saboda haka hukumar ta hannun mai magana da yawunta Ikechukwu Ani ta bayyana cewar za ta ɗauki dukkanin matakan da suka kamata domin ganin an samar da daidaito kuma an shigar da hakikanin mutane da suka yi nasara a wajen ɗaukar aikin wanda ya kasance na hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa. Idan za a yi tunawa dai, an yana fuskantar takaddama tsakanin hukumar kula da ayyukan 'yan sandan ta ƙasa da kuma rundunar 'yan sandan Najeriya dangane da batu da ya shafi ɗaukar sabbin ma'aikatan na 'yan sanda a ƙasar nan. To ana shan labaran ne na Barka da Asuba daga mita 93.1 a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, barkama da dawowa. Za a iya sauke manhajar Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran Barka da Asubar zai tsallaka ƙasashen ƙetare, yadda shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai akan tashe-tashen hankula da rashin kwanciyar hankali bayan zanga-zangar adawa kan shirin ƙara haraji da gwamnatinsa ta yi, wadda ta rikide ta zama sanadin mutuwar mutane tare da tarwatsa masu zanga-zanga a majalisar dokokin ƙasar. Zanga-zangar da Dai suka jagoranta ta kasance cikin lamana, amma kuma daga bisani hargitsi ya ɓarke a Nairobi a jiya, inda jama'a da dama suke ta jifan 'yan sanda da duwatsu tare da ture shingaye da kuma shiga harabar majalisar dokokin ƙasar. An tura sojoji dai domin su tallafa wa 'yan sandan da suka harba hayaki mai sa hawaye da ruwa da kuma harsashin roba, da kuma yadda a cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin bani adama harsashi mai rai ya samu waɗansu masu zanga-zangar. An ba da rahoton cewar an harbe mutane guda 10 tare da raunata 31. To a ɓangaren harkokin kasuwanci kuwa, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ta hana kamfanin Ikeja Electric PLC da hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa yin amfani da ko gudanar da aiwatar da ƙarin kuɗi da ya shafi kuɗin wutar lantarki da aka tsara a watan Afrilun 2024.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yanzu kuwa sai ɓangaren harkokin wasanni, inda Ingila ta samu matsayi na ɗaya a rukunin ca duk da gasar Euro ta 2024, yayin da Slovenia ita ma ta tsallaka zuwa zagaye na gaba bayan da suka tashi wasa kowace ƙungiya na nema a wasan da suka fafata a jiya. Tuni dai aka baiwa 'yan wasa guda uku tabbacin samun gurbi, wato kungiyoyi guda uku na zagaye na 16 na ƙarshe, amma kuma rahotanni sun bayyana cewa an yi wa wasu daga cikin 'yan wasan iyo a filin wasan da aka fafata a jiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau din da wadda ta kasance 26 ga watan Yuni a shekarar 2014, aka kashe mutane akalla 123 a ci gaba da kai hare-hare a wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Sanga a can jihar Kaduna, inda waɗansu 'yan bindiga suka kaddamar da harin. A ila a ranar irin ta yau din 26 ga watan Yuni a shekarar ta 1945, wakilai daga ƙasashe 50 suka rattaba hannu akan yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka kafa majalisar da matsayin wadda za ta riƙa taimakawa wajen daƙile yaƙi da kuma tallafawa harkokin ci gaba. Ya maka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba wannan safiya, amma tun da farko an ji cewa ASUU ta gargaɗi gwamnatin tarayya akan rashin tsamin mambobinta daga manhajar IPPIS. Wata kotu kuwa ta umarci a karɓe iko na gabaki ɗaya da waɗansu kuɗaɗe na Emefiele da suka kai dala Amurka miliyan 1.4. 'Yan bindiga suna neman naira miliyan 20 a matsayin haraji duk wata daga wani gari a can jihar Benue. A ƙetare an ji cewa Ruto na Kenya ya lashe takobin mai da martani tare da ɗaukar tsauraran matakai dangane da mummunan zanga-zangar adawa da ƙarin haraji a ƙasar. Duk wanda ya ce wutar kara ta kwana ya kwana bai rintsa ba. Duk wanda ya ce wutar kara ta kwana ya kwana bai rintsa ba, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sa mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa.